Duk wani gari inda zai zamanto da kwai shara ta leda, a maida ta ginshiƙin arziki da za a iya sarrafa shi ya koma amfani ga kowa da kowa. Ƙungiyarmu ta sarrafa sharar leda yau shekarunta 26. Muharin da muka ɗauki niyyar ɗora ta na farin dai na tattalin arziki ne a cikin karkara, a bisa hanyar samar ma matasa aiki kuma ƙirƙiro kayan da mutane suke buƙata a kusa-kusa. To aiki yana ci gaba kuma sai muka bashi huska na kare hamada ko abun harkar canjin yanayi, daga nan ya ɗauki wannan huskai. Yanzu duka shekarun ga da shekara 10 da suka wuce, duk yawanci mutane da suke muna shawara mu zo mu kama musu aiki, yawanci duka bisa wannan fannin ne na canjin yanayi, na ƙoƙarin kokowa na saboda canjin yanayi, koko a samar ma matasa aiki, koko a ƙara kawo tattalin arziki a karkara, koko a cikin ƙananan garuruwa da manyan garuruwa. Cikin garuruwa da yawa a gani an tsara mata da samari suna kwaso ledodi, muna sayan su kimani a kuɗin sefa. Kowane kilo yana kai $10, in cikin damana ne yana kai $15. Wannan suka tattaro su suka kawo su ne ake sarrafawa da mashinonin da muka ƙera mu da kanmu, ba siyo su ba muke, mu muke yin mashinoni. Sannan daga nan sai su sharan nan sai ta koma harkar ko banci, ko abin makaranta, ko abin karatun boko, ko kayan gini, duka abin da ya shahi wani tol, wani plafon, wani karo, wani pave, ko kuma a maida shi masai, masai kenan banɗaki, abin da ya shahi latrin gaba ɗaya. Abubuwa dai da yawa wajen kishi 33 yau muke ƙerawa da sharar nan ta leda ta a isili da hwari. Shi daɗin wannan menene ya kawo sauƙi ƙwarai, kamar na ɗauko yanzu misali a Niger. Duka abin da ya shahi kayan karatu, kayan boko, kayan gini, kayan yin abin masai, duka daga ƙasashen ƙetare ake kawo su. Amma yanzu da leda ta zamanto ta zama abun sarrafawa, yanzu duka abubuwan nan sun rage. Yanzu duk yawanci wanda suke yin masai dai a nan gida sun wasa amfani da abin da za a ɗauko daga Turai ko wani ƙarfe ko wani abu. A nan suke saye shi abin leda. Ya yi musu sauƙi kuma sannan ana ba su garanti na shekara 10 in ma abin ya karye su kawo a canza musu. Inda na san da mun yi aiki a Cote d'Ivoire, mutum 1,200 da wani abu ne aka koya ma aiki. Mun yi aiki a nan cikin Niger wajen Agadez da Arlit, mutum 2,200 aka koya ma aikin. Nan wajen Ayorou shi ma wajen mutum 300 ne, garuruwa da yawa. In ka ɗauko wajen Togo mutum 400 da wani abu ne, in ka ɗauko wajen Mali mutum wajen 300 ne, haka nan Chad ma wajen mutum 300. Ilimin sarrafa leda ba wani mai dogon zurhi ne ba da za a ce sai injiniya, sai wani technician zai zo ya yi shi. A'a, sai ka ga mutum ne da ba sai ya je boko ba amma yana iya sarrafa mashin ta yi aiki ta fidda daga leda ta huɗu abin aiki. Da fari mun samu wannan matsalai ta wajen karɓar sabon abu. Ka san shi dama haka ne abu ya tanadar sabon abu kullum da kwai zargi. Shi yake sa yawanci in za a tallatar da sabon abu sai an yi fara saida shi da sauƙi ko kuma ka ga ana ba da shi kyauta har mutane su amince da shi. To wannan huska mun yi shi. To mu a bisa wannan ma da muka yi wannan tsarin na saida shi da sauƙi ko na raba shi ma kyauta, ko ka zo ma akan kayan da za ka sai kuma sai mu ba ka garanti na shekaru da yawa, wanda mun san da ba wanda zai iya baka yau ka tai ka sayi abu wajen shi ya ce ma ya baka garanti na shekara 10. Ya yi sauƙi da wanda zaka sai a kasuwa.
Kuma sannan ya fi baka kwanciyar hankali da aminci. Tunda ka san nan ka zuba kuɗi har zuwa shekara 20 ba ka dawo nan ba. Duk ƙasashen da muke aiki, gwamnati suna ba wannan aiki muhimmanci. Mun ga ƙasashen da muka taimi ɗan ƙaramin abu, daga sun ga huskar aikin sai ka ga sun maida shi babban program wanda zai shahi ƙasar gaba ɗaya. Ko nan Nijar ma haka ne. A yanzu haka da kwai babban kundi da aka hudo na sarrafa shara a garuruwa jiha jiha da yawa. Gurin mene ne? Ya zamanto kowace jiha an ɗora babban kamfanin na yin wannan aiki. Kuma daga nan za a hudo abin da za a ƙera musu, a ɗora musu kamfani, kuma a horo da za a ba da kuma duka wanda ya kamata su yi aiki. Babban gurin tattalin ilimin ga ya zamanto ilimin ya zamna, kowa ya gane mishi, mutane sun shiga. Yanayin yanzu da muke shiga ciki da muke ga samari da 'yan mata da suke so yau ka ƙare karatu, shekara guda ka yi mota, ka yi gida, ka yi kaza, ba hanya ce ba tsayayya. Amma hanyar da zaka tashi ka shiga ka yi zuwa, ka murmure, ka miƙe tsaye, wannan shine zamnanne. To nan ne muke janyo matasa. An yi ta ɗora irin wa'anga program ɗin na a sama matasa aiki, wataran suna sake. Sai suna dogon guri na maza maza a gansu a biro suna shiga babban mota. Ba su gama da wannan ginshiƙin daga nan ne. In yau muna tallata da duka wanga ilimin ƙasashe da yawa, yaya muka fara? In ka diba shekara 20 baya ko yanzu ka shiga cikin yanar gizo shekara 20 baya, ka ga leda muke tattarowa da hannu muke sata kamar muna soya ƙosai, muna tausawa, muna murzawa. Da haka muka fara yin pave. Har muka kai matsayin yanzu mashinoni muke yi suke wuta daga Nijar suke zuwa ƙasashe da yawa. Ya zamanto da abin da sai mutum 25 ke haɗuwa su yi, yanzu an kai ana mashinoni da zai ga mutum biyu uku ma daga zamne sun ida komi. To shi ne ya kamata su gane ke ci gaba yana tare da aiki, tare da zuwa da zakai.